A yankin Afirka ana magana akan cewa an buɗe taron kawo ƙarshen rikici na Sudan kenan tsakanin dakarun soji da kuma waɗancan dakaru na RSF. Za a fara tattaunawar a can Geneva. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya fito a daidai wannan lokaci shine su dakarun soji na iya na ita Sudan, kasan bai wuce makonni 2 ba akwai taron yaye sojoji da shi shugaban ƙasar Abdul Fattah Al-Burhan ya ji aka kusa a halaka shi a wannan taron.
Abdul Fattah Al-Burhan.
Yanzu ana magana akan wannan tattaunawa da aka fara shiryawa, wanda ana magana cewa ɓangarorin guda biyu za su zauna domin tattaunawa tare da samar da zaman lafiya a Geneva, amma su kuma sojojin sun ce su ba za su je ba, kamar yadda ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na ita ƙasar Sudan ɗin, wato Yasir Al'ata, ya fito ya shaida cewa su ɓangaren su na soja ba za su je wannan tattaunawa ba, sakamakon wasu abubuwa da suka ga yana tafiya, musamman ƙasashen da suke ganin cewa sun shiga domin a kawo ƙarshen wannan matsala suna ganin kamar suna taimakawa wancan ɓangaren.
A to ai dama ka sani irin abin da ake gudu ya faru kenan. Babu babban haɗari irin ƙasa da al'umma ta kansa ya rabu, kowa ya ja layi, kowa ya sha ta layi, kowa ya ɗauki ɓangare. Ai an shiga bala'i, an shiga masifa. Sudan ta faɗa cikin wani hali yau. Ita kuma ƙididdigar mutanen da yaƙin ya raba da gidajensu sun fi miliyan 10, ban da yawan dubban dubatan mutanen da suka rasa rayukansu.
Watanni 16
Watanni 16 ana abu guda ɗaya. Za ka samu gida ko gidaje, family guda, mace bata san inda mijinta yake ba, miji bai san inda matarsa take ba, ɗa bai san inda ubansa yake ba, uwa bata san inda ɗanta yake ba, ɗan uwa bai san inda ɗan uwan shi yake ba. Akwai masifar da tafi wannan a ƙasar ku ta haihuwa? Sudan ba da wata ƙasa take yaƙi ba, internal conflict ne, rigima ce a cikin gida. Amma idan ka duba daga ɓangaren shi Hamdan Dagalo ɗin na RSF da ɓangaren shi Abdul Fattah al-Burhan ɗin, wadda wannan maganar da ake da tsoma baki na interventions na superpowers, ƙasashe manya na duniya, duk menene ya kawo wannan? Menene makasudin wannan magana? Duk magana ce ta economic interest, batu ne na arziki, batu ne na tattalin arzikin ƙasa, saboda Sudan tana da man fetur, tana da arziki. Kuma idan ka duba, ai idan ka kalli lokacin General Umar Hassan Albashir, me yasa ya yi ƙaurin suna a idan shugabannin Amurka waɗanda ya zamani da su, har suka kai ga shirya markitin marmarar da ana ji ana kallo aka hambara da shi a gwamnati? Tsayawa kai da fata wajen kankane wato bukatun ƙasar ba tare da gudun cewa waɗansu ba su so sun yi musu shigo-shigo ba, don kada a mamaye su, a mallake musu dukiya. Albashir ya kalli history, ya kalli abin da ya faru da shugabanni da yawa, ya ga abin da ya faru da Musaddiq a Iran, ya ga yadda aka kafa daular gwamnatin Shah Reza Pahlavi a Iran, ya ga irin yadda Amurka ta ja daga da shugabanni waɗansu a Latin America da yawa waɗanda America ta ce dictators.
Ga irin su Muammar
Ga irin su Muammar Gaddafi, ga irin su Saddam Hussein. In ka duba Gaddafi, dama ba na ƙasashen yammacin duniya ba ne, suna wato ta taɓurza, akwai rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ka duba Saddam, nasu ne, duk gatan da ake a matsayin wanda ya yadda ya bi sun ya bi sun da suka gama amfani da Saddam ɗin. Shi yasa na ce Allah ya kyauta ƙarshen mu. Menene ƙarshen abin da ya faru da Saddam ɗin? Sai da aka rataye shi a bainar jama'a.
Ranar sallah.
Ranar sallah. To idan ka duba kama abubuwa ne waɗanda suke faruwa waɗanda babu yadda za a yi ka gane. Sudan ta faɗa cikin wani abin da ake kira catastrophe, tana cikin babban bala'i. In kuma ka tsaya ka kalli Sudan kama halin da suke ciki, su kansu ba su san menene abin da zai waye su gari gobe ba. Kuma yadda ƙasashe suke shigowa, kowanne ya zo da sunan mediator ne, mai shiga tsakani ne, shi zai zo ya ba da wata formula, wata hanya da za a gano bakin zaren, ba da gaske ba. Ai kowa ƙoƙari yake shata layin ikon shi ta fuskar diplomasiya, dan ƙarshen tafiya shine mallaka, mallakar kuma ta me? Mallakar tattalin arzikin ƙasar da Sudan take da shi. In ka duba za ka ga ai Amurka tun lokacin da ake rigimar an yi zama irin wannan a Iran, a Iraq, a Riyadh. Amma zaman nan da aka yi, Amerika ma da ta tashi fito da wani tsari wanda ba zai haifa da da ido ba, sai ta ce ga kunshin taimako ta zo da shi a matsayin tallafi, amma ɓangaren sojan su Alburhan za ta ba. Daga lokacin da aka zo da wannan proposal, na yi fashin baki a wannan zaman da aka yi na Riyadh, A inda nake cewa to an fi saƙa da mugun zare, hanyar gano bakin zaren zauna lafiya a cikin Sudan a gida, yan uwa da yan uwa da suke kashe junansu, ba hanya ba ce mai bullewa. Kai da ka kawo taimako, sai ka zaɓi wani ɓangare ka ce shine naka ka ba da taimako.
Kuma ba ɓangaren da yake jagorantar gwamnatin ƙasar ba.
A ɓangaren da yake ɓangaren soja.
Ɓangaren sojin aka ba.
Eh, ɓangaren sojan aka ba. Su kuma ɓangaren su Hamdan Dagalo na RSF aka ce ko oho. Su kuma waɗansu ƙasashe irin su Qatar da aboye ake ganin suna supporting ɗan ɓangaren Hamdan Dagalo, su ma suka yi abin da ya kamata su. Yau inda RSF ba ta da goyon baya irin goyon bayan da ake gani ɓangaren sojan yana samu daga irin ƙasashe kamar su Amurka, ada babu yadda za a sija da ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan. Wannan wani theory ne da zaka kalle shi da idan basira. Kuma in ka kalli yaƙin duk gabaki ɗaya, ba magana zama a jini ba ba ne ba. Duk gaba ɗaya da an bi mataki na diplomasiya na gaskiya sahihi, well established diplomatic front, aka tsaya aka kalli abin a gudufi irin na diplomasiya, abu ne da ya kamata a ce ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka wadda ake kira African Union, AU, a matakinta na diplomasiya ita kaɗai tilo, ya kamata a ce faɗan Sudan ya zo ƙarshe ta sanya bakin da za su yi. Dalili ko nan shine ai ƙungiya ce mai girman gaske, kuma tana da ƙasashe mambobi 54, amma watanni 16 da aka yi ana ba hamata iska a cikin gidan Sudan tsakanin ɓangaren RSF na Hamdan Dagalo da ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan ɗin, da ba a kawo wannan kadamin da ake ciki ba. Saboda dalili
Ana magana cewa wannan tattaunawa za ta kasance ne a ƙarƙashin ita Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan jakadar Amurka a ita Majalisar ta Ɗinkin Duniya, wato Tom Perriello, yana ɗaya daga cikin waɗanda za su jagoranci ita wannan tattaunawa. Sannan kuma akwai ƙasashe kamar Masar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka, sannan da kuma ƙungiyoyi da kuma ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da ma ƙwararru za su yi nazari domin fitar da hanyoyin da za a tabbatar da an samu zaman lafiya.
Ai duk wannan abu ne wanda yake baya da tabbas. Dalili ko idan ka tsaya ka duba abubuwan da suke katana ga irin wannan abun suna da yawa. In an zo zaman ba hawan ba saukar proposal ɗin da irin sa America za su kawo abubuwa ne da ba zai tabbatar da daidaito da adalci ba. Kuma duk ɓangaren da ya kalli cewa ba a masa adalcin ba, to zai botse ya nuna cewa yana da adawa da irin dukkan wasu resolutions da kudirin da aka ɗauko. Ana tafiya ana barin Benue ɗin, kafin a kai can da inda aka baro ɗin a koma Sudan, kowa ya koma daga inda ya fito, ka fara jin cewa an ci gaba da zubar da jini. Saboda da zaran an fito da kudure-kuduren da ɓangare ɗaya kawai zai wa daɗi, to ba a so a samu zaman lafiya ba. Kuma din kaji Majalisar Ɗinkin Duniya, galibi abubuwa ne yau ƙasashen da suke juya Majalisar Ɗinkin Duniya, in ka duba guda uku su suke da ƙarfi a cikin guda biyar ɗin da suke 'yan kwamitin tsaro. In ka kalla da China da Amurka da Faransa, wai ba China ba, da Amurka da Birtaniya da Faransa, guda uku dama ita da China da Rasha ɓangaren katanga su guda ɗaya ce ta 'yan gurguzu. Waɗannan guda ukun kuma in ka kalla yau a duniyar tafiyar da harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya, su ne masu bakin faɗa a ci, kuma su suna da common stand, wani kuduri ko matakin su guda ɗaya ne, ba su saba da bukatun junansu ba. In an je wannan zaman, kowanne zai kalli ta ina abin zai amfane shi idan Sudan ɗin ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Magana economic interest ce, magana buƙata ce ta moriya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Zaman da za a yi ba zama ba ne da zai samar da equity and justice, abin da zai samar da daidaito da kuma shari'a ta gaskiya da adalci. Duk kuma inda aka samu ba wannan equity and justice ɗin na rashin adalci, to daga nan kafin masu baro Benue ɗin za su ji rahotanni suna flying a kafofin yada labarai, an kai hari kaza, an kai hari da roka roka kaza, jirgin yaƙi ya je ɓangaren yan guri kaza ya kai hari. To ina zaka ce ga peace deal ɗin, ina zaman lafiyar da yake ciki? Kuma tun da ita AU ta kasa, an samu karyewar diplomasiya a Afirka. Kuma duk irin waɗannan rikice-rikicen da wani regional body kamar irin su African Union, AU din, in ta taso wutar ba iya magance wutar ba, to wane ne zai kwantar muku da ita? In ya ku ya ku ne a cikin wannan ƙungiyar, za ku kalli cewa abin da ya shafi ku ne, abin da ya shafi common interest ɗin ku ne, abin da ya shafi ku bukatun ku ne kai tsaye. To dan me ku ba za ku, in dai yau African Union ta kasa sasanta rikicin Sudan, har sai an ɗauka an tafi Geneva, an kira United Nations, an kira su wane ne masu ruwa da tsaki, ai an samu karyar diplomasiya ta Afirka a ɓangaren AU ɗin kenan. Kaga kenan in yau wata ƙasa da wata ƙasa za su gwabza da yaƙi, In dai har AU ta kasa sasanta rikicin cikin gida irin na Sudan, to ina ga rikici ne idan ya barke tsakanin wata ƙasar da wata ƙasar? Kaga sai su bar su ɗin nan, abin da ake cewa ku kashe kanku. Saboda haka in aka tsaya aka duba ita duniya, dama waɗannan manyan ƙasashe na duniya, Kamalu, ya kamata mu tuna menene makasudin da ya sa kullum ta Allah duk lokuta a zamanance makaman da suke kerawa kullum ba su daina tunanin daina kera makamansu ba. Magana batun disarmament, a kunce ɗamarar yaƙi, a kunce menene, da suna so a kunce ɗamarar yaƙi ta fuskar amfani da diplomasiya da fahimtar juna a tsakanin ƙasashe, da ba su daina modernization na arms ɗinsu ba.
Idan aka daina yaƙi, su tattalin arzikin su zai ƙasa.
Shine kawai in aka daina yaƙi, saboda suna da military industrial complexes, suna da kamfanoninsu na kera makamai.
kuma Wannan ita ce babbar hanya da suke samun kuɗaɗen.
Wannan ita ce ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da suke samun kuɗaɗe.
To ba shi, bari mu je ba shi.
To kaga duk irin abin da ake magana, manyan ƙasashen nan na duniya suna ƙera makamai ne purposefully, da niyyar su su gina kansu akan ƙasashe masu tasowa, su tunzura su su fada cikin yaƙar junansu domin su su inganta tattalin arzikin ƙasarsu. In ka tsaya ka duba, ai na karanta wani littafi da Samir Puri ya rubuta wanda ya masa lakabi da suna The Great Imperial Hangover. Ya nuna irin ɗimuwar buguwa ta irin mutumin da ya kwana ya sha cikin barasa a tafiyar tsarin diflomasiyyar duniya da manyan ƙasashe waɗanda da suka yi wa duniya mulkin mallaka. Mulkin mallakar ya wuce, waɗansu suka ba da 'yanci, amma flag independence, 'yanci irin na tuta. Ga ku da 'yanci irin 'yancin da Faransa take baya 'yanta, amma kuma ba ku da iko akan fannoni guda uku na tantance rayuwarku: batun maganar shugabanci, batun maganar makoma ta tantance makoma ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, da tasirin da suke da ita ta fuskar shiga tsakani a fuskar zamantakewa. Akwai kuma waɗanda suka ba da 'yancin suka ce ku je ku gwada sa'ar ku, amma in kun gwada sa'ar ku ɗin, akwai hanyoyi da yawa da kuma waɗannan imperialist ɗin, kamar yadda Samir Puri ya faɗa, ya ce sukan dawo ta bayan gida su sake muku mulkin mallaka. Shi ne ya ba da misalin kafa waɗannan asusun na duniya da su Paris Club da su London Club da irin su IMF ɗin da irin su World Bank. Samir ya ce ai wannan ita ce colonial hangover ɗin, imperial hangover ɗin, wanda ya kira a littafin sai ce sun ba ku 'yanci, amma kuma ta baya sai ya kasance kamar kyautar girkaci, a baka da hannun dama, a karɓe da hannun hagu. Ya ce mutukar waɗannan hukumomin, dalilin da yasa suka kafa su, ya ce ko Bretton Woods aka kafa na asusun duniya a shekara ta 1945, sun kafa ne domin su tabbatar da cewa ikon su gabaki ɗaya bai kusufi ba, bai gushe ba. Sun kwana da sanin cewa, kamar yadda yake faɗa, duk tsare-tsaren da suke bullowa da su, tsare-tsaren da za su durƙusar da ƙasashe masu tasowa, musamman masu arziki, musamman wanda suke da abin da duniya take zamani take yayi. Samir ya bada misali da abin da ya faru a shekarun 1970. Ya ce ku kalli Amurka, ku kalli yadda suka yi kai ruwa rana da ƙasashe da yawa. Ya bada misalin abin da ya faru da Musaddiq a Iran, ya bada misalin da abin da ya faru a Najeriya a lokacin Murtala Muhammad da sauransu. Ya faɗi irin kai ruwa ranar da Amerika ta yi da mutane da shugabanni da yawa daga yankin Latin America waɗanda suke da arzikin mai, aka kira su dictators, masu mulkin kama karya. Ba a ƙyale su ba sai da aka durƙusar da su, kuma aka kafa 'yan baranda waɗanda su suke biyayya ga Amurka ɗin, su kuma bi duk da suna da dukiya, saboda sun yadda su kwanta a taka bayan su, kamar yadda shi Firon ya faɗa a littafin shi. To kaga Kamal, in ka tsaya ka duba, zaka ga ita duniyar nan gabaki ɗaya a doron zalunci waɗannan manyan ƙasashen na duniya suke tafiyar su, saboda duk wani proposal da za su kawo maka, ko zuwa suka yi suna cewa wai ƙasa is a promising nation, ƙasa is a sovereign nation, tana da yanci, ƙasa tana da potentials ɗin da za ta iya motsa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Samir ya yi tambaya a cikin footnote littafinsa, ya ce sun san da hakan, me yasa suke bullowa da tarko iri-iri wanda za su kama kallemun kafafun masu takawa a kai don kada su kai ga gacin ci gaba? Ya ce wannan wani abu ne wanda yake syndrome ce, in ji Samir, wata kwalama ce wacce za ta daɗe a cikin tafiyar ƙasashe na duniya. Ya ce kuma ga su da kamfanonin kera makamai. Makaman nan da suke kera, in ji Samir yadda yake faɗa, ce don su riƙe kambun irin wannan tafiyar da suka biyo ta bayan gida, domin kada waccan tsohuwar tafiyar da suka yi ya zama ta kauce an manta ta. Ya ce su kera makamai.
Su kera jiragen yaƙi, su kare waɗanda suke ƙauna, su kuma tsangwami waɗanda ba sa ƙauna ta fuskar amfani da waɗanda suke ƙauna, su nuna ƙarfinsu akan waɗanda suke da rangwamen gata a idanunsu. Din ka duba wannan littafi na Great Colonial Hangover, Imperial Hangover, ta akwai wannan labarin a ciki. Saboda haka sanin irin wannan masaniyar, in ka kalli Afirka, wace hanya za a bi domin a samu Afirka mutunci? Obasanjo ya ba da wata shawara wadda ne yadda da shi, ya ce mutukar Afirka ba za ta yi ƙoƙarin fito da manufofinta na waje wajen huɗa diflomasiya da ƙasashe, wanda ya wa lakabi da suna Afrocentric foreign policy, wata manufa wadda za ta ba da taswirar madubin duba Afirka a daidai irin na al'adunta da ideology ɗinsu da manufofinsu da local politics ɗinsu da siyasarsu da values ɗinsu. Ya ce to abubuwa ne da yawa wanda ba za ka daina jin matsala nan da can ba.
Allah ya samu dace. To ba mu dawo nan gida Najeriya abubuwa.